العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna Juma'a, 4 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai da 2 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya shekara ta 2025. Cikin wannan littafi na Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadisi Rasuli, muna cikin sifili na biyu, shafi na 94, cikin Kitabu Siyami, kitabi da yake magana akan hukunce-hukuncen azumi tun daga na farilla da kuma sauransu. Za mu tashi akan falala ta azumin goman cikin watan Zulhijja, wato wata mai zuwa kenan. Wannan kwanaki 10 na farko waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa a da haƙƙinsu a cikin Alƙur'ani: wal fajr wa layalin ashir wa shafa'i wal witr wal layli idha yasir, hal fi dhalika qasmul lidhi hijr. To waɗannan kwanaki guda 10 azumtar su su za mu magana a yau. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wasu kwanaki a kwanakin duniya waɗanda ayyukan kirki suka fi soyuwa a gurin Allah fiye da waɗannan kwanaki guda 10, su ne ashiru Zulhijja ɗin nan da ake magana, goma farko. Sahabbai suka ji wannan romo da garaɓasa da falala da daraja, sai suka ce, ya ma'aikin Allah, ko yaƙi a tafarkin ɗaukaka addinin Allah darajarsa ba ta kai waɗannan kwanaki 10 ayyukan alheri a ciki ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yaƙin ne a tafarkin ɗaukaka addinin Allah, sai dai fa mutumin da ya fita da karan kansa, shi mutum ɗin ya fita da dukiyarsa shi mutum, amma bai dawo da komai ba, ma'ana ya yi shahada a can, bai dawo da komai daga dukiyar ko rayuwarsa ba gaba ɗaya. Shine abin da ya magana. Fal'amalu salihu fi hadhihi al-ashri afdalu minhu fi kulli waqtin illa man kharaja yujahidu bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Sai wanda ya fita yana ainihin yin yaƙi da karan kansa da dukiyarsa a tafarkin ɗaukaka addinin Allah. Fasta shahada fa inna darajatahu a'zam, darajar wannan ita ce mafi ƙololuwa. Wannan a Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi, rawahu Tirmidhi da wannan lafazi nasa, wal Bukhari wa Abu Dawud. Imam Bukhari ma ya rawaita hadisin, Abu Dawud ma ya rawaita wannan hadisi. Wa qalat Ummu Salama aw Sayyida Hafsa radiyallahu anhuma: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذي الحجة ويوم عاشوراء. رواه أبو داود والنسائي وأحمد. سيدة أم سلمة ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin kenan, ko kuwa shakkun min rawi Sayyida Hafsa ce. To ko ma dai wacce ce daga ciki, shakka a cikin marwayacin hadisi ba ta suka kowane hadisi. Ɗaya daga cikinsu ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumi guda 9 a cikin Zulhijja, kuma yana yin Ashura. Shi sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam yana yin azumin Ashura, wato 10 daga cikin watan ainihin Almuharram kenan, wanda mun yi karatu a kansa a satuttuka da suka ɗan gabata kaɗan. Abu Dawud da Imam Nasa'i da Imam Ahmad suka rawaita hadisi. An Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: ma min ayyamin ahabba ila Allah an yuta'abbada lahu fiha min ashri dhil hijja كل يوم من كل ليلة منها. رواه الترمذي.
Daga Abi Hurairah, Allah kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu kwanaki da suka fi soyuwa a gurin Allah a bautawa Allah fiye da 10 farko ta Zulhijja, saboda azumin rana ɗaya a cikin 10 Zulhijja daidai yake da azumin shekara guda. Ƙiyamun layl da ta dare ɗaya a cikin kwanaki 10 Zulhijja, 10 ta farko, daidai take da ƙiyamun layl a cikin Lailatul Qadr. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da sanadi, ko da yake raunanne ne ko, amma abin da ya zo kafin shi ya karfafe shi. Ma'ana dai Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son ibada a cikin 10 ta farko a Zulhijja fiye da kowane lokaci. Bari ma dai ladan azumin rana ɗaya kamar ladan azumin shekara ne, kamar yadda karatu ya gabata. Haka ƙiyamun lailin ciki ta dare ɗaya kamar daren da kadar ne. Wa hada targhibun azimun, ana ya ce wannan kwaɗaitowa ce babba. Wa fadlullahi a'zam, falalar Allah ita ce mafi girma kuwa. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Sai ina daga nan sai azumin rana Arfa ga wanda yake shi ba shi daga cikin alhazai na wannan shekara waɗanda za su tsewa Arfa ɗin. Shi kan wanda zai tsewa Arfa an so ya zama ya yi tsewa arfarsa ne, ba zai yi azumi ba saboda wahalhalun da suke cikin azumi. Shi wanda yake tsewar Arfa ba a so yi wannan azumi ba. Shi ne wasu mai bihara an sawa wannan rana ranar Arfa, la'annal hujjaja yaqifuna fihi bi Arfa, domin alhazai suna tsayawa a cikin wannan rana a filin Arfa. Makanun ma'lumun fil hajji, filin Arfa wani guri ne dai wanda yake sananne, wanda an san shi a cikin aikin haji. An Abi Qatada radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. رواه الخمسة إلا البخاري. Daga Abi Qatada, Allah kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin rana Arfa ina sa rai shi ko sa ran manzon Allah abu tabbatarwa ne. Ina sa rai Allah Tabaraka wa Ta'ala a dalilin wannan azumi ya kankare zunubin shekara wacce ta gabata ga mai azumin, kuma ya kankare zunubin da mai azumin zai ɗauka nan gaba, shi zunubin shi mai yin wannan azumi. Ina sa ran Allah ya haka. Shi ne yake cewa ahtasibu ala Allah ay arjuhu wa raja'uhu sallallahu alaihi wasallam muhaqqiqun, ai sa ran manzon Allah mun tabbatarwa ne. Fa sawmu yawmi Arafa yukaffiru dhunuba as-sanata al-madiya. Shi azumin ranar Arfa yukaffiru dhunuba as-sanati al-madiya, yakan kankare zunuban shekara da ta gabata, was-sanati al-atiya, da shekara da za ta zo, in waqa'at fiha dhunubun, in ma zunubin ya abku, taqa'u maghfuratan, sai zunubin ma an riga an gafarta shi. Wal muradu as-sagha'ir, amma abin da ake nufi ƙananan zunubai babban da kaba'ira. Wa in lam takun, idan kuma ba samu kaba'ir sagira ba ma, fayurja at-takhfifu min al-kaba'ir, ana sa ran a sauƙaƙa girman laifin kaba'ira ya zama an yafe. Wa illa, in kuma ba ma kaba'ira din, ba saga'ir, rufi'a lahu bihi darajatun, sai a ɗaga wa shi ne azumin darajoji a gurin Allah a dalilin wannan azumi na ranar Arfa. Rawahul khamsatu illa al-Bukhari, wato Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i suka rawaita. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أفطر بعرفة وأرسلت إليه أم الفضل بلبن فشرب. رواه الأربعة. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah kare da gare su, cewa Annabi alaihi salatu wasalam an ga ya sha ruwa ko ya sha abin sha kuma a ranar Arfa. Wa ya aiko masa da abin?
Ita Sayyida Ummul Fadl, matar Abbas dan Abdul Muttalib, Babal Fadl, ita ce ta aiko da manzon Allah wannan nono, sai manzon Allah ya sha saboda ya nuna wa sahabbai a wannan lokaci a tsayuwar Arfa shi baya yin azumi. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi suka rawaita hadisi. Sai ya ce dalilin haka su sahabbai suna Arfa sai suke saɓani, shin annabi yana azumi a wannan rana ne, azumi ne annabi a wannan rana ko baya azumi? Saboda haka ya ce sai da Ummul Fadl sai ta aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan nono, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha. A wata ruwaya kuma ta aiko da manzon Allah nono a wani dawo. A shi annabi yana kan raƙuminsa a wannan lokaci a filin Arfa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sha. Sahabbai sai suka gane cewa annabi sallallahu alaihi la nahyu ijabin, amma haƙƙinsa a sharhin ya ce na amru istihbabin aw amru ijabin, ina fata an fahimta, wahami ne ya ɗauka. Eh, shine haƙƙin lahajar a nan a ka'idar. Shine abin da yake faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumin a ranar Arfa, amma ga wanda yake yin azumi, yake yin aikin haji a wannan shekara. Wasu ila Ibn Umar radiyallahu anhuma an sawmi yawmi Arafa, فقال: حججت مع النبي صلى الله عليه وسلم ومع أبي بكر ومع عمر ومع عثمان، فلم يصوموا يوم عرفة، وأنا لا أصومه ولا أمر به ولا أنهى عنه. رواه النسائي والترمذي بسند حسن. An tambayi Abdullahi dan Umaru, sahabin nan mai kulawa da sunnar manzo Allah, mai kulawa sau da kafa a cikin bin sunnar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Abdullahi dan Umaru da aka tambaye shi dangane da hukuncin azumin ranar Arfa, sai ya ce, to ni dai a rayuwata na yi aikin haji tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya bani tsawon rayuwa, na yi aikin haji da Sayyidina Abubakar, haka na yi aikin haji da Sayyidina Umaru, na yi aikin haji da Sayyidina Usmanu, amma ban ga suna yin azumin ranar Arfa ba. Saboda haka ni ma tun da ban ga sun yi ba, ni ma ba zan yi ba, amma ba zan yi umarni a yi ba kuma ba zan ce a yi ba kuma. Na yi tauƙifi. Wannan tauƙifi kenan na masana Allah, masana manzo Allah, saboda shari'a ba a yi mata gaba gaɗi a yi abin da ba Allah ba ne ya ce ai ba manzan Allah ba. Shi yasa a nan Abdullahi ɗan Umaru sai ya ce ni ba zan yi azumin ba tun da na ga ba su yi ba, kuma ba zan ce ai ba, kuma ba in na ga mai yi ba zan hana shi ba. Shine falan masu ila ibn Umara an saumi Arafa liman kana biha, wanda yake filin Arafa, ajaba bi annahu hajja ma annabi sallallahu alaihi wasallama wa khulafaihi rashidina, fama ra'ahum samuhu fil hajji fa huwa la yasumuhu. Yace ba zai ba, wala ya'muru bihi wala yanha anhu, ay fil hajji, a cikin aikin hajji. Wa hasil ma taqaddama, tabbataccen abin da ya gabata dai ɗin nan, anna sawma yawmi Arafa, azumin ranar Arfa mustahabbi ne, bar dai bari mafalarsa mai girma ce, domin yana kankare zunuban shekara 2 kamar yadda karatu ya gabata. To azumtarsa abu ne wato gairu mustahabbin, ba a so yin sa ba ga mai aikin haji. Kaga kenan makaruhi ake nufi kenan, domin shi mai tsayuwar Arfa yin azumin zai raunana masa jikinsa daga abin nema da ake so ya fiye yawaita yi a filin Arfa, yawaita zikiran Allah da yawaita labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, da yawaita addu'a da komawa zuwa ga Allah. To ballantana kuma hasali ma shi mai aikin haji ma ai ma ai ɗungurungun akan tafiya yake ai, ko da ma azbarin ne. Shine fadalan, shine ahara ko siyama. Ballantana ma shi mai aikin haji ai matafiyi ne. Wa laysa min albirri as-sawmu fi safar, gashi ko bashi daga cikin birru mutum ya ce sai ya azumi a cikin tafiya, sai dai in yana da ƙarfin yin hakan. Wa an tasumu khairul lakum, sai ta shigo. Wallahu a'lam, Allah shine masani, Allah shine masani. Shine faɗin nan na sai na Abdullahi dan Umar cewa Shi bai ga manzo Allah da sahabbai sun yi ba, kuma ba zai ce a yi ba, kuma ba zai hana ba. Wannan tauƙifi sunansa na malami. Idan mutum ya ga abin da akwai saɓani a ciki kuma ba a haramta ba, to kada ya gaggawa haramtawa yi wa shari'ar Allah gaba gadi, saboda Allah ya ce: "Ya wallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi." Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku yi rige-rige ku yi wa Allah a karan bana, kar ku yi manzan Allah a karan bana. Domin shi malami so ake komai kwarewa sai zama mai tsoron Allah, kamar yadda Abdullahi ɗan Umar yayi. Kwararre ne a sanin shari'a, a sanin sunnan manzan Allah, amma ga shi ya tsaya yana jin tsoron kada ya wuce gaban Allah da manzan Allah. Saɓanin rayuwar mu ta wannan lokaci, wanda mutum wai yana jin kunya a tambaye shi abu bai sani ba, wai ya buɗe baki ya ce bai sani ba, yana ganin kamar ya ji kunya, sai ya ganganci ya amsa abin da yake barna ce. To ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su taqibi suka ya ce shi ne tunda ya ga annabi bai fasa ba su ba, ba zai yi ba, kuma ba zai ce ai ba. Amma ban ya ga ana yi kuma ba zai ce a, tunda ai bai ga annabin ya hana ba. Kuma wannan dai shine ake so mutum ke taka tsantsan cikin gaggawar amsa abin da bai sani ba. Allah ya tsare mu. Albarmar sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shine wala anha. To sai a bashi lada kamar ya azumci zamani gaba ɗaya, saboda ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. An Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallama قال للنبي صلى الله عليه وسلم. شيني عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال للنبي صلى الله عليه وسلم: صم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. رواه ثلاثة. Daga shi Abdullahi dan Amr dan As yace manzo Allah ya ce mun in yi azumin kwana 3 a kowane wata, sai dai ba ka'ida cewa sai an jera ko an yi a 10 farko ko a tsakiya ko a ta ƙarshe, ko an jera su a ta farko ko makamancin haka. Sai dai za mu zo falalar shi azumin yinsa cikin 13, 14, 15, za a zo wannan. Amma dai nan maganar azumin kwana 3 a kowane wata. Fa innal hasanata bi ashri amsalha, domin duk hasana akwai 10 irinta. Wa zalika mislu siyamid dahr. Kenan idan a kowane wata mutum yi azumi uku, kamar yayi 30 kenan. To yana yin haka kamar ya azumci zamanin sa gaba ɗaya. Bukhari da Muslim da Abu Dawud suka rawaita. Wali Muslimin wa Abi Dawuda, hadisin Imam Muslim da hadisin Abu Dawuda, sawmu thalathatin, azumin kwana 3, min kulli shahrin, a kowane wata, wa Ramadanu ila Ramadana sawmu dahar, da azumtar Ramadana zuwa Ramadana kaman azumin duk zamani ne, wato kwana uku uku a watanni 11 kenan, kwana uku uku a watanni 11. Shi kuwa na 12 shine Ramadana, sai zama na shi 30 aka ko 29 a maimakon 30. An Abi Dharr radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man sama min kulli shahri thalatha ayamin fadhalika siyamu ad-dahr. فأنزل الله عز وجل تصديق ذلك في كتابه: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، اليوم ب10 أيام. رواه الترمذي وصححه. Daga Abi Dharr al-Ghifari, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumci azumi uku a wata, a kowane wata, to fadhalika siyamu dahar, yayi azumin zamanin sa. Sai Allah ya saukar da wannan aya mabuwayi da ɗaukaka dan gaskata hakan a cikin littafinsa Alqur'ani, cewa duk wanda ya zo da kyakkyawa to yana da 10 irin wannan kyakkyawa. Al-yawmu bi asharati ayyamin, rana ɗaya kamar an azumci kwana 10 ne. Shine fa hadhihi al-ahadithu al-thalatha tusarrihu, wannan hadisan suna bayyanawa bi anna sama thalathata ayyamin min kulli shahrin kasamid dahr, suna bayyana haka. Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin ya inganta. Wakalat Mu'adhatul Adawiyya radiyallahu anha.
لسيدة عائشة: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟ قالت: نعم. فقلت لها: من أي أيام الشهر كان يصوم؟ قالت: لم يكن يبالي من أي أيام الشهر يصوم. رواه مسلم وأبو داود والترمذي. Daga Sayyida Mu'aza, sunanta Mu'azatu, sunan mace ne. Mu'azu sunan namiji, Mu'azatu kuma sunan mace ne. Sahabiya ce al'adawiyya, wato kabilan nan ko jinsin zuri'ar Rabi'atul Adawiyya kenan. Allah ya kare da gare ta. Ta faɗa, ta tambayi Sayyida Aisha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin azumin kwana 3 ko a kowane wata? Sai da Aisha ta ce eh. To sai ita Mu'aza ta sake tambayi sai da Aisha, ta ce da Aisha, to a wadda da kwanaki yake yi? Shin a goman farko yake 1 ga wata ko biyu, ko a goma ta biyu yake yi 1 ga wata ko makamancin haka, ko a ta ƙarshe yake yi? Ala sai da Aisha ta ce lam yakun yubali, baya wata damuwa, min ayyi ayyami shari su, ba wai abun canka ne takamaimai sai a kwana na kaza ake yi ba, in dai azumi ya zo a watan an samu kwana ɗin. Shine abin da ta yi bayani a nan, shine falam ya kullu sallallahu alaihi wasallama mi'adu, annabi ba shi da wasu lokuta da ya ajiye a wannan azumi uku, walakin kana fi awwalihi akasar, sai dai ya fi a goma farko din, saboda hadisin nan wanda Imam Tirmidhi da Abu Dawud suka rawaita, wasu ashabu sunan, Imam Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawud, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumi a cikin farin wata, kina min gurrati kulli shahrin. Gurra ana nufin 13 ga wata, 14, 15, shine gurra kulli shahrin salasata ayyam. Wallahu a'lam, Allah shine masani. A nan shine yawaita azumi dai, wato ga wanda yake da iko abun nema ne. Yin azumi na nafila ga wanda yake da iko, yake da ƙarfin yi, abu ne wanda ake neman sa, domin shi a cikin sirrin azumi akwai ƙara tsoron Allah. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, me karatun? La'allakum tattaquna. Azumi yana ƙara tsoron Allah, yana ƙara tsoron Allah. Sai dai idan mutum ya ɗauko abin da zai wahalar da shi, to malaman su, jagororin su suna da ikon ce ya tsaya haka, kuma dole ya tsaya, saboda ibada kanta akwai wanda ake tsayar da mutum in ya kamo yinta, haka za ta bi mai cikin garari da halaka, sai jagororinsa malamai ko iyayensa malamai su ce ya tsaya haka, kamar yadda za mu samu a nan gaba in karatunmu ya kai lokacin a yau, in Allah ya yarda. To wannan kenan. A take cewa lam yakun yubali min ayi ayami shahri yasu. Imam Muslim ya rawaita da Abu Dawud da Tirmidhi. To daga nan sai ina kuma? Sai siyamu ayyamil bidi, azumta kwanakin farin wata, wato lokacin da wata ya fari, 13, 14, 15 kenan. An Milhan al-Qaisi radiyallahu anhu qala: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna an nasuma al-bayda 13 wa 14 wa 15. Qala wa qala hunna kahayat ad-dahr. Rawahu ashabu sunan. ولفظ الترمذي: إذا صمت من الشهر 3 أيام فهم 13 و14 و15. Daga Milhanul Qaisi, Allah ya kare da gare shi. Shi Milhanu an karanta da kisra ta mimun, shine fasukunin Milhan, an yi kisra a mimun, an ɗaure lamun, Milhanu kenan. Al-Qaisi, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umartar mu ma'azumci kwanakin farin wata, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Marwacin hadisin ya ce annabi ya ce su waɗannan kwanaki 13, 14, 15 sun kasance kamar wato kalar juyin zamani ne, hay'atud dahar, siffar zamani, ko wanda ya azumi kamar ya azumci zamaninsa. Ma'abota sunan su ukun nan, Tirmizi, Abu Dawud da Nasa'i, sun rawaito wani hadisi da sanadi wanda yake hasani. Lafazin Imam Tirmizi ma, abinda annabi ya ce Idan za ka yi azumi, yake gaya sahabbansa, mukhadaba tana nufin sahabi, amma umumu ita ce ma'anarta, umumi. Idan za ka azumci kwana 3 a kowane wata, ka azumci 13 ga wata, 14 ga wata, da 14 ga wata, da 13 ga wata, da 14 ga wata, da 15, abinda za ka azumta kenan, abinda za ka azumta kenan, kamar yadda wannan ruwaya ta Tirmizi take magana a kai. Salasata ayyam, kusum salasta ashara wa 15. Ai irarata ayyami kulli shahrin fasumi thalith ashara walladaini ba'dahu, kamar yadda karatu ya gabata. Muna kan hadisin lafazin Tirmizi kenan. To daga nan sai ina, sai wani kausi? Sawmul isnaini wal khamis, falalar azumin ranar Litinin da ranar Alhamis, waɗannan ranaku masu sirri na gaske har manzo Allah da sirrin manzo Allah ma tarbawa biyu sallama alaihi khamis. Mai na arziki aka haife ni rana, to shi sa nake azumtar Litinin, ya keɓance ta. Ashe farin ciki da wani abu da ya same ka, annabi ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shine a taƙaice. Yace wa fihi unzila alayya alquran, kuma a ran Litinin aka sauka min da Alqur'ani. Wannan ni'imomin in na tuna su sai in yi azumi godewa Allah. Ce a can sharhin kai yake cewa dalilin yin azumin manzo Allah ranar Litinin, an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin a watan Rabiul Awwal a mashaharanciyar ruwaya, shahararriya a watan Rabiul Awwal, Litinin. Wakaza haka nan ma an saukar masa da Alqur'ani, ko kuma nazala alaihi alqur'anu, Alqur'ani ya sauka ga manzo Allah ranar Litinin. Sai ce asabi ashara na Ramadan, 17 ga Ramadan Alqur'ani ya sauka, amma mashahuri 27, wala Allah wahami ne, mashahuri 27 aka saukar da Alqur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, zai zama 27. To wala Allah mai sharhin wahamin da ya ɗauke malam alkamalu lillahi, yaƙin Badar, nasarar Badar, ita Badar, walaqad nasarakum Allahu bi Badarin wa antum adilla ɗin nan, ita ranar 17 ga Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi nasara. Wa miladuhu sallallahu alaihi wasallama, haihuwar annabi wa nuzulul qur'ani, da saukar alqur'ani, hadisani azimani, wasu abubuwa ne manya-manya a addini wanda bata kamata a manta da su ba: haihuwar annabi da saukar Alkur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato Rabi'ul Awwal kenan da Ramadana ba za ka manta da su ba. Ko da umumai amawa Ramadanan ba su manta ba, to mu ma mu kuma ban manta har Rabi'ul Awwal din ba, mun ci duka. Mun yi haji da umara.
Ya saka alkhairi.
Yawwa, yana wa ma waqa'a fi yawmil isnaini, da abin da suka afku a ranar Litinin ɗin nan, ba su afku ba ne a ran Litinin illa li azmi fadlihi, sai dan girman falalan Litinin din. Ita Litinin din, ai Litinin din aka haifi manzo Allah, Litinin aka tsaga ƙirjinsa yana ɗan shekara 4, Litinin aka tsaga ƙirjinsa yana ɗan shekara 20, haka yana ɗan shekara 40, haka yana ɗan shekara 51, haka ɗora Alhajar Al'aswad ɗinsa a ran Litinin ne. Haka Suratul Ma'ida ta sauka ran Litinin, salli alal isnaini radat kulli sinaini.
Wa sirruhu fi sunayn, duk abin da kaga Allah ya ajiye akwai hikima a ciki, sai dai kai in baka gano hikimar ba. To Litinin kenan shi Annabi yana azumtarta. An gane? Yawa, shine shi tadabburi. Bawa kullum abin da ake so ya tadabburi, me ya afku, a wani lokaci ya afku, ga suwa ya afku, a wani wata, a wani rana, a wani irin lokaci. Ai kaga hatta watan Afrilu ba za ka manta da shi ba. A cikin watan Afrilu aka yi manzo Allah. Kaga sai ka je kai ta tafakkuri a Rabiul Awwal. Shi sa suke sai su ce, a ai shi manzo Allah a Ramadan, amma a Ramadanan ne dai har yanzu tana ciki, har yanzu tana ciki. Yawa, har yanzu tana ciki. Manzo na mashhuri Rabiul Awwal. To wannan kenan, wannan kenan. Saboda haka Allah ya ba mu dacewa a cikin can ko irin waɗannan falaloli da darajoji, domin mai hankali shine zai yi tadabburi, zai samu ibra, yi ta'abir, ya samu ibra, wato a ibra ba mai allura ba, mai ainihin lura a cikin wani abu. Annabi Zakariya duk lokacin da ya shigo gurin sai da Maryam, ko kullama da kala ya Zakariya da ra waje da inda ha, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shigo gurin sai da Maryam, sai ya samu abincin rani a lokacin damana, ya samu abincin damana a lokacin rani. Ya ce, kai Maryam, ina kika samu wata ce min indillah, daga Allah. Qala huwa min indillah, ai wannan daga Allah da ya ga. To Allah yana haka, hunalika da Zakariya rabba. Ya ce to ni ma ga kokon barata. To irin waɗannan Litinin, Litinin, Litinin na da Alhamis, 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 da Rabiul Awwal, Rabiul Awwal, da Ramadan, da Ramadan, sai ka tsaya kai tafakkuri. Shin ka samu malaman da suka yi ma ihtiyadi kake diban garaba su, ko baka samu ba sai a ɗaya suka makale ma? Ka nemi waɗanda za su haɗa ma duka. Ka nemi waɗanda ma dut ji ɗan Sokoto yana nan ayi, in ma kana nan kai haƙuri, in ma baka nan dai na san zaka ji ba Sokoto. Yawa mun haɗu da wani zai zille maka sha'a, ba haka za ka yi ba. Shi ba Sokoto, ɗan Sokoto, in ma ba san labarin ɗan Sokoto ba, ɗan Sokoto malami ne ya aike shi ya karɓo masa kuɗi. To da ya je sai ya karɓo kuɗin, sai ya kawo malam. Da ya kawo malam, sai malam ya ce, ɗan Sokoto, addu'a za a yi ma ko kuma a baka daga cikin kuɗin? Sai ya ce dut. A haka yake yi, ya ce a haɗa a ba shi kuɗin kuma ya ma addu'a. To saboda haka a nan mu muka mu ci falalar Rabiul Awwal, kuma mu ci falalar Ramadan. Kaga samu. وانطلق أسامة بن زيد رضي الله عنهما إلى وادي القرى في طلب مال له، فكان يصوم يوم الاثنين ويوم الخميس، فقال له مولاه: لم تصوم يوم الاثنين والخميس وأنت شيخ كبير؟ فقال: إن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يصومهما. وسئل عن ذلك فقال: إن أعمال العباد تعرض يوم الاثنين ويوم الخميس، فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. رواه أصحاب السنن. وانطلق أسامة، أسامة masoyin Annabi ɗin nan, dan masoyin Annabi shine Usamatu dan Zaidu.
Radiyallahu ta'ala anhu.
To shi Usamatu dan Zaidu, dan bararren bawa ɗin nan na manzan Allah, sai wata rana yayi tafiya shi Usamatu dan Zaidu zuwa gurin da ake kiransa Wadil Qura. Shi Wadil Qura wani guri ne wanda yake tsakanin Madina da Sham, yana daga cikin gonakan ko mulkin mutanen Madina, kuma suna da dukiyoyi da yawa a ciki su mutanen Madina. To Usamatu ɗan Zaidu ya tafi gewaya, ya tafi gonarsa tare da bawansa, hadimi kenan, maulawu. Dan ita maula ta kan zo da ma'anoni da yawa. Farkon ta dai Rabbul Izza. Ana kiransa maula, ya ana kiransa maula. To shi Usama dan Zaid tare da bawansa, hadiminsa kenan. To shi kuma Usama dan Zaid yakan yi azumi.
Da ya fita gurin dukiyarsa a wannan Wadil Qura, yakan yi azumin Litinin. Sai wannan Litinin da kake da bayan gashi ka tsufa sosai, haƙƙinka a ce ba ka yin azumi yanzu ka tsufa. Sai Usama ɗan Zaid ya ce, a bari ka ji, abin da yasa nake azumin nan, annabin Allah, Annabi Muhammadu kenan, na ga yana azumtar Litinin da Alhamis, shi yasa nake yi. Kaga amsa kenan. Yace na ga yana azumtar Litinin da Alhamis. A lafazin Tirmidhi ma, annabi yana kirdadantar Litinin da Alhamis ya azumi, na ga yana azumtar su. Kuma kamar yadda ka tambayan ɗin nan, sai aka tambayi Annabi Muhammadu akan hikimar yin yake ran Litinin da Alhamis, kamar yadda ka tambaye ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, ai ayyuka gaba ɗaya na bayi, ayyukan kirki, ana bujuro da su ne ranar Litinin da kuma ranar Alhamis. Shi yasa nake son a bujuro da aiki na, a bujuro wa Allah aiki na a halin ina azumi. Shine abin da manzo Allah ya faɗa. Kaga can magana haihuwa, nan ko magana aiki, duk dai dama sirrin Litinin din shine wannan. Ya bayyana ma cewa hakika ayyuka ana buduro su zuwa ga Allah ranar Litinin da ranar Alhamis. Da sannu ma dai hakan zai zo a cikin fassarar Suratul Baqara ga wani hadisi da zai zo kamar yadda za a yi magana a nan gaba. Rawahu ashabu sunan, Imam Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawud suka rawace wannan hadisi da sanadi wanda yake shi ma mai kyau. وقالت أم سلمة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرني أن أصوم 3 أيام من كل شهر، أولها الاثنين والخميس. رواه أبو داود والترمذي. Wannan sai dai kanakancin wasu. Sai da Ummi Salama, Allah ya kare da gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana umarta ta in yi azumin kwana 3 a kowane wata, amma ranar farko in ɗauka Litinin, ko kuma ranar farko in fara Alhamis, wato a jere kenan. Idan ta yi Litinin, Talata, Laraba. Idan kuma ran Alhamis ta ɗauka, Alhamis, Juma'a, Asabar. A wannan fahimta, tunda da ya ce wal khamisu, ba awwaluha al-ithnain, awwaluha al-ithnain wal khamisu. Mai rakaman ya ce wal wawu bi ma'ana au, ana nufin ko in fara ɗauka ran Litinin, Talata, Laraba, ko kuma Alhamis, Juma'a, Asabar. Za mu samu wani hadisi mai kwatankwacin irin waɗannan kwanaki guda uku, shi kuma ba irin wannan sigar ba. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Wa qalat Aisha radiyallahu anha: kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu min ash-shahri as-sabta wal ahad wal ithnain. Kaga na a ƙarshe Litinin din ta zo, a can kuma a farko ta zo na umarninsa. Wa min ash-shahr al-akhar al-thulatha wal arba'a wal khamisa. Kaga nan ma ƙarshe ta zo. Kaga dai an haɗa kenan. Sai da Aisha, Allah ya ƙara da gare ta, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a wata yakan yi azumi, sai fara Asabar, Lahadi, Litinin. Kaga ta faru an ƙare da Litinin ɗin kenan, amma dai Litinin ta faɗo ciki. Amma a waccan na sai da Ummu Salama, ai Litinin ɗin ta faru ita kuma dukkan su matan manzala ne, kuma kowace an yi haka, amma dai Litinin ta zama farko a can, a nan kuma Litinin ta zama a ƙarshe. Zubin farko kenan. Wa min ash-shahri, a wani wata kuma al'akhar daban, a sulasa, nakan ɗauki, yakan ɗauki azumin Talata, yayi Laraba, yayi Alhamis. Kaga dai Alhamis ɗin ta dai shigo ciki. An gane ko? Yanzu a wannan Hadisin wace rana ce ba ta ciki? Juma'a ce ba ta ciki. To ita kuma a na Ummi Salama wace rana ce ba ta ciki? Litinin, Talata, Laraba ta gama. Alhamis, Juma'a, Asabar ta gama. Yau anata Lahadi ce wawo, amma a wannan manzo Allah yake, ita kuma Juma'a ce wawo. Wallahu a'lam. Rawahu Tirmidhi wa hasana. Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin kuma ya kyautata shi. Shine fa kana sallallahu alaihi wasallam yakhtumu bil isnaini fi shahri wa yakhtumu bil khamisi fi akhar mahabbatan fi sawmihima, saboda soyayyarsa da azumtar waɗannan kwanaki guda biyu don su shigo ciki. Kaga anan akwai ma kenan bambancin yanda akasari masu ɗabbaka wannan sunnan ma suke yi kenan. Tunda ai masu ɗabbaka sunnan nan ran Litinin ɗin suke yi. Na'am, in suka yi Litinin ba za su sake yi ba sai Alhamis. An gane ko? Amma a waɗannan ruwayoyin kuma ma ba ma haka bane. Kaga dai shi azumi dama da na falala ne. Kaga shi wanda ya Litinin, in Alhamis ta zo yayi, shi ya canki idan falalar ne, sai ya kame kan falalar. Ina fata an gane abin da nake nufi. Tunda wancan an faro kamar yadda karatun ya faro cewa a watan farko Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama yana farawa Asabar, Lahadi, Litinin, kaga ta shigo ciki. A wata na gaba Talata, Laraba, Alhamis. Ita kuma wancan inda ya umarci sai da Ummu Salama ai Alhamis, Juma'a, Asabar ko sai can kuma Litinin, Talata, Laraba. To shi kuma wanda muke yi yanzu galibi mashahuri, wane ya ce ai ina yin azumin Litinin da Alhamis, ba uku uku yake ba, ina fahimta ko in kun fahimta. Amma dai ai ya canki abin da ake so a canko, kada wani ya hana ka yin haka. Don an zo lokacin da ba ma a hana azumin ba, hadisan ma gaba ɗaya babu su, an condemning ɗinsa, an kore su gurungun ɗuma ke. Subhanallah, Allah ya kiyaye mu da fitina. Rawahu Tirmidhi wa hasana. To sai ina? To daga nan sai saumu yaumin wa fitru yaumin. Ka yi azumi yau ka sha gobe, ka yi azumi yau ka sha gobe, irin azumin Annabi Dawud, da kowa ya san wannan. To shine za mu ji yaya aka yi. An Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ahabbu siyami ila Allah azza wa jalla siyamu Dawud alaihi salam, kana yasumu yawman wa yufṭiru yawman. Wa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud, kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu thuluthahu. Rawahu al-khamsa. Daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah kare da gare su, yace manzon Allah ya ce mu mafi soyuwar azumi a gurin Allah mabuwayi da ɗaukaka azumin nan irin na Annabi Dawuda. Ma in kai kenan asali azumin Annabi irin azumin Annabi Dawuda Allah ya so, ma'ana in za ka yi irin sa ake so, shine ma'anar, ba wai daga Annabi Dawuda an rufe ba.
Na'am.
Domin yana yin azumi yau ya sha ruwa gobe, yana yin azumi yau ya sha ruwa gobe, kuma hakan zai fi sauƙin raunana jiki. Mafi soyuwar sallah a gurin Allah sallah irin ta Annabi Dawud, sallar dare, yana yin bacci zuwa rabin dare, ya tashi ukun ciki ɗaya cikin ukun dare, sannan ya sake yin gidawa ɗaya cikin shidan dare, sai a yi kuma asuba. Buhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i suka rawaita, guda biyar ne. To daga nan sai ina? Sai saumu dahari, mutumin da ya ce shi azumi zai dinga yi har abada, shi ba zai ma sha ruwa ba gaba ɗaya ma Allah zai tabi. Wannan kuma za a zo a taka masa burki, a yi magana, shari'a ce magana akan wannan.
Saboda kar ka kallafo wa kanka abin da ba za ka iya yi ba. An Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma qala: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول: لأقومن الليل ولأصومن النهار ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت الذي تقول ذلك؟ فقلت: قد قلته يا رسول الله. فقال: إنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر ونم وقم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قال: قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: صم يوما وأفطر يومين. قال: قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله. قال: صم يوما وأفطر يوما، وذلك صيام داود عليه السلام، وهو أعدل الصيام. قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: لا أفضل من ذلك. قال عبد الله: لأن أكون قبلت ثلاثة الأيام التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من أهلي ومالي. وفي رواية قال له: لا تفعل، صم وأفطر وقم ونم، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينيك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا، وإن بجسمك وإن بحسبك أن تصوم من كل شهر 3 أيام. وفي رواية قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إنك لتصوم الدهر وتقوم الليل؟ قلت: نعم. قال: إنك إذا فعلت ذلك هجمت له العين، هجمت له العين ونفحت له النفس. لا صام من صام الدهر، صوم 3 أيام صوم الدهر كله. رواه الثلاثة والنسائي. Wuni kuma zan yi sallar dare dare iya rayuwata na ɗaura ƙoron haka. Sai aka yi wa Annabi ƙarata, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kirawo ni, shine takadirin. Da na zo gaban manzan Allah, likitan likitoci, ya ce: Kai ne kace za ka dinga yin ƙiyamun laili duk dare, kuma za ka dinga yin azumin nafila kullum, kai ne? Sai na ce: Gaskiya ne ya Rasulullah, ni ne, ni na ɗau wannan alƙawarin. Sai manzo Allah ya ce: To ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Innaka la tastati'u shi ko? Yanzu abin da za a yi, ka yi azumi ka sha ruwa, ma'ana ka yi gobe ka sha ruwa, ka dinga yin azumi wata rana ka sha ruwa, ka yi baccinka da daddare, in lokaci ya yi na ƙiyamun lailinka ka tashi ka ƙiyamun lailinka. Abin da zan ajiye kama ƙa'ida, duk wata kai azumi uku mana, ba ya ishe ka ba? Duk wata kai azumi uku, domin ai duk kyakkyawan aiki akwai 10 misalinsa. Ni ko sai nace da manzo Allah: Gaskiya Rasulullahi, na fi ƙarfin haka, ina da iko in yi sama da haka. Wato Annabi zaɓi uku ya bashi, ko dai ya yi uku duk wata, ko ya samu 10 a wata, ko ya samu 15, ba sama da haka. Ko kai na kwana 3, ko kuma yau yau ka yi gobe ka sha, kaga 15 kenan. Ko kuma ka yi yau ka sha kwana 2, kaga 10 kenan. To duk Annabi ya bashi wannan zabi saboda lokaci, an gane ko? Sai ya ce da manzo Allah yana da ikon sama da haka. Sai manzo Allah ya ce: To kai azumi yau ka sha ruwa kwana 2. Sai na ce da manzon Allah: Ya Rasulullahi, ina ikon fin haka. Sai manzo Allah ya ce: To tunda kana da ikon fin haka, kai yau gobe ka sha. Kaga yana da kwana 15 kenan. Kuma shi ne ma irin azumin Annabi Dawud, in ji manzo Allah. Kuma shi ne mafi daidai, in dai azumin ne na nafila, to iya wannan ya ishe ka. Ni ko sai nace da manzo Allah: Ya Rasulullahi, gaskiya ina da ikon sama da haka. Sahabi ne, kaka jawo sa, kar ka yi dar a zuciyarka. Amma da ya zarce din, ya ki karɓar umarnin Annabi, ai an da ku Allah sai ya bashi tsawon rayuwa, ya tsufa, ya tsufa, Kuma gashi ya ga alƙawarin dindindin. Ya kuka, ya kuka, ya ce na gwammace in karɓa sauƙin can na to ya gano ka. Dama akwai abin da ya hango shi sa malamai suka yi ta saɓani shin cewa wanda ya azumin dindindin ba shi da lada kwata-kwata, da iyaka shi Abdullahi ɗan Amur ake ko kuma ma kowa? Ai shi annabi ya riga ya gan shi. Kuma wannan hadisi da yake magana, annabi ya ce ka yi kaza ya fi ma sauƙi, da ya ga ya zai shiga wahala. Ai yana daga cikin murabbi ingantacce malami, in ya ga almajiransa ko muridinsa ya ɗauko wani abu na ibada, azumi ne, wasu jaye-jaye ne za su hallaka shi, ai sai da aka gaya ma waɗannan murabbiyan me gaba khabiran nasiha kamila irfani. Kaga annabi shine murabbi kat, shi sai ce ba za ka iya, sai ce ina mana ya tsufa, ya kuka, ga tsufa ga wahala, kuma ga ƙoƙaya gaban annabi ya ɗauka ya ajiye bayan annabi a duniya. To a nan hadisan suna nuna mana irin wannan, shi annabi yana kallon kowa, yana ba kowa aikin da ya fi dacewa da shi. Kuma a nan haƙƙi ne na duk wani ma jagora a Allah. Kamar mu yanzu a cikin tafarkinmu, ai da yawa matasa suna ɗauko abu ne na gigi. Mutum ya ɗauko, ya je ya ɗauko jaye-jayen da ya daina na alƙawarin mai sauƙin. Kullum ya ɗauko buja-buja, ya fita daga hayyacinsa. Amilatun nasibatun ta salanara hamiya. Ka ga mutum ya yi wujiga wujiga, wani ma ya koma wurin kamar aljanu ne a jikinsa, ba wanda ya sa shi. To irin wannan ne daga annabi ake kwaikwayo. A satuttukan da suka wuce ai mun karanta wanda ya zo gaban annabi fes ɗilɗil abin kyau, ya je ya ɗau azumin dindindin, ya dawo wujiga wujiga guzu iyakan jin wacce ake rana baka san da bane ita ban san ba. Wacce ake ba gane da wani annabi ce ice ni ne wanda na zo ba shekaru da shekara ta wuce. Ita to me kai ka kai ci azumi? Ita to ai ba haka ba. Kuma shi kansa ibadar azumin ma Allah ya saka mana kamar Ismail Khalifa, wani muluniya ne ya zo gurinsa wanda zai iya ciyar da abinci tirela biyu uku sadaka, sai ya zo ya ce azumin Litinin nake da alamai, ya ce a ba naka ba ne, in lada kake nema ciyar. Kana da kuɗi kace kullum azumi kake na kowane ɗan adam akwai ibada da tafi dacewa da shi. Alayi halin da yawa wannan shine dole mu ɗaya, amma dai mummunin hadisin kar bawa ya ɗauko wa kansa ibadar da ba zai iya ba. In wurdi za ka ɗauka bayan lazumin safe da lazumin yamma, da ka nemi mai izini, kuma kar ka ɗauko da zulla sai ka dinga bulbula turare-turaren aljanu aljanu da hayaki, duk gaba ka mai da abu kamar bokanci, duk abu a jagwalgwala al'amari. Wanka da wanki addini ɗan tsafta ne. Zaman da ya kan wani fito wani ko? Ka ga wai wani da sunan ɗariƙar Tijaniya ko da sunan faira a tara su ma a kitso. To ina ka samu wannan? A sa mai tuta bazazar bazazar, ka ga mutum au wujiga wujiga. Shehu bai sa ka wannan ba. Bai sa ka ba. Kuma tun daga cikin littattafan fiqihu, tun daga Izziya aka ce idan malami ya ga ɗalibinsa ya ɗauko azumi ba ya ƙi shan azumi kullum da kullum, shehin sai ce kai zo nan, karya shi, kuma dole ka karya, kuma ya samu lada shi wanda yake ka karya ɗin. To da irin nan ne. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.